Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna rayuwarmu. Kashi na 30, littafi na biyu. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da ƙyar Labib ya iya kai kanshi gida saboda wani mugun sarawa da kan nashi yake yi masa. Nan ne ya wuce zuwa babban falo, bugun zuciyar shi ya soma tsananta ganin mutanen da ke falon. Anis, Asad da Tayyab suna zaune waje ɗaya, sai Jarud da Uzair a gefe suma, abban su Dawud daɗin shi da baban su Jarud suma suna zaune. Idanuwan shi ya sauke kan na Dawud da shi kaɗai ne a tsaye, da ƙyar ya iya sallama. Abba ya amsa shi, daɗi kam cewa yayi, "Labib, lafiya? Za ka tattara mu a nan sai yanzu kai kuma za ka zo?" Wani yawu ya haɗiya jin makoshin shi ya bushe, tsugunawa ya kai kan gwiwoyin shi a gabansu. Kan shi a ƙasa. "Labib, kai magana, lafiya wai?" Abba ya faɗa muryar Labib can ƙasa ya ce, "Ina Zulfa? A kira ta." Tayyab da ke zaune ya miƙe, wannan karan Dawud ne muryar shi cike da shakku ya ce, "El, wai me ke faruwa ne?" Labib bai ko juya ba balle ya amsa mishi. Tayyab ne ya dawo tare da Zulfa, Labib ya juya kallo ɗaya mata ya ji ƙirjin shi na ƙara zafi. Idanuwanta ta sa cikin nashi yana kallon hawayen da yake zubo mata, so yake hugging ɗinta ya ɗan kwantar mata da hankali, ya faɗa mata ba zai bari komai ya taɓa ta ba, zai yi handling ɗin komai, abin da ya taɓa ta shi ma ya taɓa shi. Cikin tsawa Abba ya ce, "In ba so kake raina ya ɓaci ba Labib, ka soma magana mana, kana ɗaga mini hankali, in so kake ka ga ɓacin raina kuma to." Cikin muryar da Labib bai gane ta adadi ba ce ko ba tashi ba ce. A nan ne muka tsaya ‘yan uwa, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Kuskure na daɗi, ba neman yafiyarku nake ba saboda abin da na yi yana da girma, kan hanyar gyara kuskure na nake, shi yasa nake so ku ji daga bakina, maganar na da nauyi. Cikin tashin hankali Zulfa ke kallon shi da dukkan zuciyarta take addu'a, ba abin da take zato ba ne Labib ke shirin yi. Ciki ne a jikin Zulfa wata 3, ciki na ne a jikinta daɗi. Ƙarar marin da daɗi ya ɗauke Labib da shi ya cika falon kafin wani irin shiru ya ratsa kamar wadda aka saka ma fos a rayuwarsu, haka kowa ya ƙame inda yake zaune. Kamun cikin tsantsar tashin hankali Zulfa ta kalli Dawud, abin da ta gani a fuskar shi ya sa jin jiri na ɗibarta. Babu shiri ta dafa kujerar kusa da ita ta zauna ƙasa. Ta san har ta mutu ba za ta daina ganin abin ba. Wannan karan zafin hawayenta a duk jikinta take jin su, amma sun ƙi zuba don ta samu sauƙi. Kallon Dawud take, hular shi ya fara cirewa ya ajiye gefe, sannan babbar rigar ɗaurin auren da ke jikin shi ya yadda ta ƙasa, takawa yake har inda Zulfa ke zaune. Sai ta haɗe jikinta da kujerar wajen tana jin kamar ƙasa ta tsage ta haɗiye ta. Zama Dawud ya yi ya lanƙwashe ƙafafuwan shi, ya kai hannuwan shi ya kamo na Zulfa, idanuwan shi ya sauke cikin nata tun kamun ya buɗe baki ta ga roƙon da yake mata. Muryar shi cike da rauni ya ce, "Zulfa, ki ce min mafarki nake, ki ce min maganganun El ba gaskiya ba ne, ki Ki ce min komai ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa. Kanta ta durƙusar ƙasa tana neman hawayen don ta samu sauƙi ko ya yake, amma ta rasa hawayen. A hankali ta girgiza mishi kai, ba duka maganganun Labib ba ne ƙarya. Kama muryarta a dakushe ta ce, "Ina da ciki." Matsawa Dawud ya yi yana girgiza mata kai, ya san ƙanwar shi ba za ta yi mishi haka ba. In ba ta duba shi ba ba za ta tuna Ummi. Ko da ƙasa ta rufe ma Ummi idanuwa, ba za ta yi masa haka ba. Da ƙyar ya iya miƙewa, gaba ɗaya falon an rasa mai magana. Har ya ƙarasa ya kama Labib ya ɗago da shi, tashi ya faɗi a hankali. Goshin shi ya haɗa da na Labib ɗin, yana jin duniyar na saukowa tana ƙoƙarin haɗe shi waje ɗaya. Cikin fuskar Labib ya ce, "Na ga Zulfa ba ta da hankali, don Allah ka faɗa mana, ka cire wannan kalaman da yake cikin bakinka, ka taimaka min ka ce ƙarya ne." Labib shi ma ji yake kamar kan shi zai tarwatse. In har zai iya ba wa Zulfa kariya, zai ja mishi tsana a family ɗinsu na wani lokaci, a shirye yake, ba zai far komai ya sake taɓa ta ba. Ka yi haƙuri, shi ne abin da ya faɗa. Dukan hannuwan shi biyu Dawud ya sa ya hankaɗa Labib. Ya san mutuwa da ciwo, rashin zaman wanda ya kamata ya zauna a rayuwarka da ɗaci. Amma ko da wasa bai taɓa sanin haka zafin cin amana da cin mutunci yake daga mutumin da ka yarda da shi da rayuwarka ba. Kallon shi Labib yake yana jin kamar ya karɓar mishi ciwon. Bai kai komai ya same shi ba in dai family ɗin shi za su zauna lafiya, balle ya san zafin cin amana. Yana cikin ciwukan cin amana. Tsofaffi da sababbin raunukan da yake jin kamar ana shafa musu gishiri ne yanzu. Wani gunji Dawud ya yi ya ɗauki tebul ɗin da ke gaban shi ya yi wurgi da shi da sai da ya tsorata kowa. Kamun ya kan Labib yana shaƙe shi ya haɗa shi da bangon wajen yana jijjiga shi. Gabaki ɗaya su Jarud kawai kan Dawud suka yi, amma sun kasa ƙwace Labib ɗin. Ihu kawai Dawud yake yana haɗa shi da bangon ɗakin, faɗi yake, "Na yarda da kai, na yarda da kai El, me yasa za ka yi mana haka? Na tsane ka, na tsani yanda na haɗa jini da kai." Labib baya ko ƙoƙarin ƙwacewa, in har abin da Dawud ɗin yake zai zama mishi sauƙi bai ƙi a ƙyale shi ba. Tayyab ne ya taso ya kama hannuwan Dawud, "Ka sake shi, bai cancanta ba, saboda me za ka taɓa shi? Ka bar shi ya zauna da laifin da ya yi. Dukanmu ya ci amanar mu, kuskurenmu ne wannan." Sakin shi Dawud ya yi da gudu ya fita yana barin falon, inda Zulfa ke zaune ta haɗa kanta da gwiwa. Tayyab ya ƙarasa. Ɗago ta ya sa hannuwan shi ya tallafi fuskarta. "Mun gode Zulfa. Yau na ƙara sanin wanda ya mutu ya samu rahama, shi yake cikin kwanciyar hankali. Na so ƙasa ta rufe min idanuwa na kamun su Ummi da dai ganin rana irin ta yau. Ba zan ce me yasa ba ki yi tunani na ba kamun ki biye mishi. Ya zaki ma yaya haka? Dukkan rayuwar shi, dukkan farin cikin shi ya rataye da mu don mu samu rayuwa mai inganci. Ba zan tsane ki ba saboda ƙaunar ki kaɗai zuciyata za ta iya yi. Ba za mu fushi da ke ba saboda ƙaddarar ki ce ta zo da haka. Banda tabbas ko zan taɓa iya yafe miki abin da kika yi ma yaya kawai. Na sallama ma yaya Labib, ke Zulfa shi kika zaɓa a kan mu, to shi kenan." Ya tambaye ta hakan ne hawaye masu zafi na zubo mishi. Girgiza mishi kai Zulfa take tana jin hawayen shi na buɗe mata nata hawayen hanya. Murmushi na muryar shi na rawa ya ce, "Ƙarya ne, shi kika zaɓa a kanmu." Ya kasa ƙarasawa saboda zafin da zuciyar shi take. A zuciyar shi ya sake jin kukan da Zulfa take, hugging ɗinta ya yi yana lallashinta. "Komai zai yi daidai. Amma ki ƙyale mu." Ya ƙarasa yana sakinta ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Labib ya kalla a hanyar shi ta fita ya ce, "Thank you."
Sannan ya fice. Kallon Labib Daddy ya yi sai lokacin ya samu bakin magana. Ka kyauta Labib, wallahi ban taɓa zaton wannan daga wajenka ba, ka bani kunya. Abu ya kasa cewa komai saboda in gaskiya zai faɗa ba wani alaƙa yake ji da Zulfa ba, balle abin ya dame shi. Da haka kallon su kawai yake. Uzair ne ya miƙe da faɗin Allah ya kyauta ya bar falon. Kallon Labib Asad yake, shi kuma Anis Asad ɗin yake kallo. Na tambaye ka, sai da na tambaye ka ko kana son ta, ka ce a'a. Kai ka faɗa min wannan da bakinka. Kasa ƙarasawa Asad ya yi ya tashi ya nufi side ɗinsu. Anis ne ya miƙe ya ƙarasa inda Labib yake. Tun tashi na kai nake kallo a komai na da duk lokacin da Momi ba ta da lokacinmu. Bana bari yana damuna saboda na san ba za ka bari wani abu ya taɓa mu ba. Sai yau ka tarwatsa rayuwa fiye da ɗaya a gabana, ka san wacce ta fi min ciwo. Asad a shirye yake da yaƙura da yarinyar da yake so tun da ya fara hankali, saboda yana tunanin kai ma kana son ta. Ni da kaina na ce mishi farin cikinka shine saman namu, ya haƙura, da ka bar shi a haka, sai ka tabbatar mishi yadda Zainab take a zuciyarka. Haka Zulfa take. Yana jiran ku ku gama rigimar bikin Don ne, kai yake jira ka nemar mishi auren Zulfa. Me kai yaya, na tsane ka, bana jin zan sake wata alaƙa da kai, mun gode. Buɗe baki Labib ya yi sai da ya kasa fito da kalma ko ɗaya har Anis ya bar wajen. Kallon Jarud ya yi yana roƙon shi ya taimaka mishi. Girgiza mishi kai Jarud ya yi. Ina girmama ka, ka sani ai, ni ma na tambaye ka, amma ban ci ribar tambaya ba. Na ce maka ka yi kuskure lokacin auren Atifa. Na ce maka Zulfa ya kamata ka aura. Yanda ka faɗa ma Asad haka ka ce min, na bar ka ne ba dan na yarda ba. Gaskiya ya Labib baka kyauta ba. Na ɗauka sanda kake mata ya girma wannan matsayin, ni dai na gama nawa. Labib na kallo shi ma ya fita daga ɗakin, Daddy ma miƙe waye, Abba na rufa mishi baya cikin tashin hankali Labib ke bin su da kallo. Baba kaɗai ya rage cikin tausayawa ya kalle su. Abin da ka yi hanya ce ta gyara kuskurenku. Za su wuce insha Allah, za mu sake zama sai a san yadda za a yi. Ita ƙaddara in Allah ya rubuta maka ita ba ta wuce ka, amma da addu'a sai ta zo da sauƙi. Taku ta zo ne daga lokacin da kuka yanke hukuncin bayyana kuskurenku. Kai kawai Labib ya iya ɗaga ma baba har ya bar ɗakin. Ƙarasowa yayin inda Zulfa take zaune cikin kuka ta ce mishi, Me yasa za ka yaka? Saboda me za mu raba zunubaina? Girgiza mata kai ya yi, ba zunubanta ba ne suke rabawa, nashi ne yake bibiyar su. Hannunta ya kama ya buɗe baki ya ji an fuske hannun Zulfa. Ɗaga kai ya yi, Tayyab ne. Ya ɗaga Zulfa ta miƙe ya riƙe ta jikin shi kamar yana son kare ta daga Labib ɗin. Sai ka ƙyale ta haka aiko? Ya faɗi yana juyawa Zulfa suka bar falon. Numfashi Labib ya ja bai fitar da shi ba, ringin ɗin wayar shi ya shiga kunnuwan shi. Zuciyar shi ta ƙara dokawa da ƙarfin gaske, wayar ya zaro, Atifa ce. Zunuban shi yanzu suka fara fitowa ya sani. Ruwa Tayyab ya miƙa mata ta karɓa, sai da ta shanye tas tukunna ta miƙa mishi kwaf ɗin ya karɓa ya ajiye gefe. Hannu ta sa tana goge fuskarta. Ya isa haka Zulfa, in ba so kike ki sa ma kanki wata cutar ba. Ya faɗi a tausashe. Cikin shashsheka ta ce mishi ina yaya. Ɗan ɗaga mata kafaɗa Tayyab ya yi haɗi da faɗin, kin lalata duk wani abu da ke cikin ɗakin shi. Hannuwa biyu Zulfa ta sa ta dafe kanta tana jin kamar ta rusa ihu, ta rasa inda za ta soma sa kanta ta ji sanyi, ko ya yake yanzu oho. Laifina ne ni na ja muku abin kunya, ni ya kamata.
Ya zo ya lalata, ba ya lalata komai da ke cikin ɗakin shi ba. Gwagwata ta yabe jikin shi yana jin ciwo da ɗacin abin da ke faruwa da su. Buɗe baki ya zai magana ya ji an turo ɗakin. Ya juya ganin kowaye ya sauke idanuwan shi kan Hajiya Biba. Ran shi ya ji ya ƙara ɓaci, ƙarasa takawa ta yi ta kalle su a wulaƙance. Abin kunyar da aka kunso kenan ashe shi yasa. Ƙarar mari Zulfa ta ji cikin kunnuwanta, ta ɗago kai da sauri daidai lokacin da Tayyab ya sake ɗauke Hajiya Biba da wani marin. Ke kina da bakin da za ki jefi wani da gori? Tayyab ya faɗi cikin hargowar ihu. Hajiya Biba ta rusa tana faɗin, Na shiga uku ni Biba, Alhaji yaronka zai kashe ni. Hannu Tayyab ya sake ɗagawa, Zulfa ta riƙe shi tana girgiza mishi kai. Daidai shigowar mami ɗakin. Me ke faruwa haka? Tayyab na mai da numfashi ya ce, In na gama ƙirga abin da nake ƙirgawa cikin kaina matar nan bata bar ɗakin nan ba. Wallahi mami sai na karya ta. Hannun Hajiya Biba da ke rusa ihu tana zagin Tayyab ta uwa ta uba mami ta ja tana turjewa, tana komai ta fitar da ita daga ɗakin, sannan ta dawo, wai me ya faru? Dafa kai Tayyab yana jin wasu hawayen takaici na cika mishi idanuwa. Sai da ya tabbatar zai iya magana ta natsuwa sannan ya buɗe bakin shi, ƙirjin shi da nauyi mara misaltuwa. Gori ta ma Zulfa, mami gori ta mata ni ba zan iya ɗauka ba. Waje mami ta samu ta zauna gefen Zulfa tana dafe kanta. Hawaye suka zubo mata, gori kam yanzu suka soma sha. Abin da ke faruwa da Zulfa tambari ne da zai bar jikokinta. Sai dai ba ta da zuciyar da za ta faɗa ma Tayyab haka. Tana kallo ya fice daga ɗakin yana jan ƙofar kamar ita ta yi mishi laifi. Kwanciya Zulfa ta yi kan gadon saboda jirin da ta ji yana ɗibarta. Tana jin mami ta dafa mata hannu tana son nuna mata tana tare da ita. Sai dai ji take duniyar ta a yanzu babu wanda zai taɓa fahimta. Ga kanta ya mata nauyi, lumshe idanuwanta ta yi tana fahimtar abin da ake nufi da asalin tashin hankali. Rayuwata ba za ta taɓa komawa daidai ba ko mami. Shafa kanta mami ta yi tana jin kamar a ce tana da wani sihiri da za ta yi amfani da shi wajen ɓatar da abin da ke faruwa da Zulfa, sai dai ba mai ƙarfin ja da ƙaddara. Muryarta can ƙasa ta ce, rayuwarmu gaba ɗaya Zulfa, Allah ya san halin da muke ciki. Ba kowace ƙaddara ba ce take zuwa maka da fuska mai kyau. In ka karɓe ta, in ka miƙa lamuranka wajen Allah, sai ya sauya maka ita saboda baya ɗora maka abin da ba za ka iya ba. A lokacin idanuwan Zulfa a limshe suke tana jin maganganun mami na ratsa ta. Lokacin da ya kamata na nemi kusanci da Allah, na fi jin ciwo har da ku da zunubaina. Yaya ba zai taɓa yafe min ba ma. Mami ta katse ta tana ɗorawa da kar ki yanke mishi hukunci baki gwada shi ba. Tana jin hawayen da ke bi mata fuska ta ce mami ki yafe min. Tarbe hawayenta mami take ta ƙoƙarin yi. Har wajen Allah laifinki mai yafuwa ne Zulfa. Wace ce ni ba zan riƙe ki da abin da kaddara ta rubuta miki ba. Ni kaina ban wuce ta faɗa min ba. Kuskure ne da kowa zai iya yi, ban riƙe ki ba ni. Sauke numfashi Zulfa ta yi kamun mami ta sake cewa ki huta don Allah, ko za ki ci wani abu. Kai ta girgiza ma mami tana yin shiru kamun wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Ɗakin yake kallo babu wani abin da bai hargitsa ba, wanda zai fasu ya fasa, wanda zai iya karyawa ya karya, hannun shi duk ya farfashe. Zafi-zafi yake ji da raɗaɗi da ba zai iya misaltawa ba, ƙirjin shi ya yi nauyi kamar an ɗora mai dutse. Sam baya jin zafin ciwukan da ke hannun shi, abu ɗaya ke mishi yawo cikin kai yana ƙona mishi zuciya, wato L. Tun akan abin da Abba ya musu ya daina yarda da mutane.
Ba kalar kokwanto da tantama da bai yi a kan Yumna ba. Zuciyar shi ta ɗauki watanni da soyayyarta kamun yardarta ta samu wajen zama. El a wajen shi wani ɓangare ne da bai taɓa tunanin ɗora ma ayar tambaya ba. Ba zai manta ciwon da ya ji lokacin da Mami ta yi ƙoƙarin nuna mishi abin da ƙaunar El ta hana ya gani. A ran shi koyaushe ya gan shi da Zulfa tunani ɗaya ke zuwa. El zai kare mutuncin Zulfa da farin cikin shi in buƙatar hakan ta taso. Fitilar da ke fashe a gaban shi ya ɗauka ya sake jefa ta jikin bango. Ba kayan ɗakin yake son farfasawa ba, ba komai na ɗakin yake son birkitawa ba. El yake son ya birkita sai ya faɗa mishi dalilin da zai sa ya yi musu haka. Bai ga rayuwarsu a gurgunce take ba, bai yi tunanin har yanzu ƙoƙarin fahimtar inda rayuwa ta ajiye su suke ba. Daga rasuwar Sajida ya san akwai abin da ya canja na rayuwar shi da ba zai taɓa komawa daidai ba. Daga rasuwarta duk sanda ran shi ya ɓaci abu na farko da hannun shi ya kai kusa da shi yake lalatawa. Yanda yake ji gab yake da jima kanshi ciwo, hakan ya sa shi soma kiran sunayen Allah duk wanda ya zo mishi kamun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yake ta furtawa. Ita ya ci gaba da jerowa yana jin da kaɗan da kaɗan hankalin shi na dawowa jikin shi. Wayar shi da sam ya manta tana jikin shi ya soma jin tana ringin. Limshe idanuwan shi yayi yana sauraron kiɗan wayar. Sanin kowa ke da shi kawai ya ƙara nutsar da shi hannu ya sa aljihun shi. Ya fito da wayar haɗi da ɗagawa ya kara a kunnen shi. Cikin sanyin muryarta ta yi mishi sallama ya amsa muryar shi a dakushe. Are you okay ta tambaya da sauri, yana mamakin yadda yanayin muryar shi kawai take gane wani abu na damun shi. Girgiza kai ya ɗanyi da yake jin yana mishi ciwo. Kamar ta gan shi ta ɗora da, ka faɗa min baka ji na. Me yasa kake ji wa kanka ciwo ne? Ki daina damuwa da ni, kin ganni a tsaye a ɗakina, kina asibiti na, damuwa ta za ta jira har ki samu sauƙi. Ban san yadda zan daina damuwa da kai ba, za mu yi faɗa in ka sake ce min haka. Matsala ta taka ce. Kai ka faɗa da bakinka, yaushe za ka yarda matsalarka ta zama tawa? Sauke numfashi ya yi, ƙirjina zafi yake sosai. Ban san me yasa abubuwan da ke faruwa suke faruwa ba. Ba zan miki alƙawarin matsala ta ta zama taki ba, saboda na ɗauki alƙawari da yawa ban cika ba. Alƙawari ƙarami na kasa cikawa. Ya ƙarasa yana jin kamar duka duniya ta taru a saman kanshi. Cikin sanyin murya Yumna ta amsa shida. Baka kasa cika alƙawarin da kai ba, wasu lokuta muna ɗaukan alƙawuran da suka shafi ƙaddara. Muna alƙawari akan abin da ba mu da iko da shi, ka daina ganin laifinka kan haka. Yau rana ce da za mu yi farin ciki ko na minti 10 ne. Yau rana ce da ya kamata ka yi farin ciki ko ya yake, ka ajiye matsalar kowa a gefe. Girgiza kai yayi. Wannan ta fi ƙarfin tunaninki, matsalar ba za ta ajiye ba. Ki huta, zan zo lokacin da zan iya ganinki. Sauke murya ta yi, ka kula min da kanka. Akwai matsalar da ta girme ka, ka bar ma Allah shi zai baka mafita. Aurenmu misali ne. Hannun shi ya sa ya murza goshin shi bai ce komai ba har ta kashe wayar. Ko da ba damuwar shi ya faɗa mata ba yana ɗan jin sauƙi-sauƙi. Muryarta ta sama mishi nutsuwar da zai iya fita wajen ɗakin ba tare da ya sake fasa wani abu ba. Tsallake kayan ɗakin yayi ya kama handil ɗin ƙofar ya buɗe. Tayyab ya gani zaune gefe ɗaya ya haɗa kanshi da gwiwa, a hankali ya janyo ɗakin ya rufe. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi.
Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.